Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'o'i da kai, muna addu'a da amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya amsa mana ya kuma amsa muku ga dukkan masu sauraro.
Sai yake cewa, malam, menene hukuncin ladanin da ya yi kiran sallah a kwance saboda yana jin wahalar yin azumi? Daga Umar Abdullahi Tumfuri, Gombe.
Tumfure dai ko?
Tumfure, Gombe.
Tumfure. Amma wannan ladanin dan duniya ne ko? Tun da dai daga Tumfure Gombe ne, da Allah ajiye mun sunansa, ni a nemo mun shi. Duran da na shiga Gombe ina so na gan shi. A'a, a ran ma ka taɓa jin ladan ya kwanta?
Shi da yake tayarwa.
Ba ma shi da yake tada mutane a bacci, kuma ladan a kwance. A'a, amma tabbas ladanin nan ya dan iya duniyanci sosai. Imamun Nawawi rahmatullahi alai a cikin Almajmu'u nasa a volume na 3, inda ya maganganu akan hukunce-hukunce da ke da alaka da kiran sallah, shafi na 106, ya yi magana akan matsayin ladan da ya kwanta ko ya zauna ko ya abu mai kama da haka. Na farko ya ce a musulunci abin da ya tabbata mina sunna ay yu'adhdhina al-mu'adhdhinu wa huwa qa'im mustaqbil al-qibla. Abin da ya tabbata a karantarwa ta fiyayyen halitta sallallahu shine ladan ya kira sallah da cika sharuɗa biyu. Na farko yana tsaye, na biyu yana kallon alƙibla. Wato an ce alƙibla, iya kallon ɗakin Ka'aba. Wannan shine abin da ake buƙatar ladan ya aikata. Na farko kallon alƙibla, na biyu a tsaye. Sai ce da wannan jumhur na malamai suka tafi akan kiran sallah a saɓanin haka abun ƙi ne, makaruhi ne. Amma in aka kira ɗin, suka ce kiran sallan yayi, ba sai an maimaita ba, kiran sallan yayi, amma ba a so a yi haka ba. Suka ce dalili ai shi kiran sallah iya da maqasid, iya da manufofi. Manufofin shine duk da a tsaye aka ce a yi, ba tsayawan shine manufar ba. Na biyu, duk da kallon alƙibla aka ce a yi, ba kallon alƙibla ne kaɗai ainihin manufa ɗin ba. Even though matakan suna da muhimmanci, babbar manufar shine sanar da mutane cewa lokacin sallah yayi, ita ce manufar. To idan mutum ya kwanta ko ya zauna sai ya kira, bai yi abin da addini ya karantar ba. Amma shin an samu manufar isar da saƙon ko ba a samu ba? An samu. Sai ce idan babu uzuri ya sa yi haka, ya yi abin da addini baya so, amma kiran sallah ya yi. Inda uzuri an fi so a ba wani kuma ya zo ya yi. In babu mai yi sai shi kadai, sai ya yi a wannan halin saboda uzurin ba zai iya tsayawa ko abin da ya kama da haka ba, to anan malamai suka ce ya yi. Saboda me? Suka ce ai kiran sallah bai kai sallar ba. Ko ya kai? Kiran sallah ya kai sallah? In yanzu muka yi sallar magariba ba a kira ta ba, ta yi ko ba ta yi ba? A wurin Allah mun yi laifi ko ba mu yi ba? A magana mafi inganci ba mu yi ba. Amma idan muka kira sallan kuma lada ake ƙara mana. Ai muna sallan jami'a halin tafiya ko a gida ba a kira sallah ba, ba kuma inda aka ce sallar ba ta yi ba. Sai suka ce ita kanta sallar ai idan akwai halin uzuri ta halatta a yi ta a zaune ko a kwance. Ga hadithin Imran bin Hussein: salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin. Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 1050. Fiyayyen halitta ya ce in za ka yi sallah ka tsaya, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Sai suka ce a halin lalura ai an ma ce mai sallan ma ya kwanta. Ala ayyi halin, ana so a kira sallah a tsaye kuma a kalli alƙibla. In kana azumin ka ji ba za ka iya ba, kira mataimakin ka yayi. Yasa masallatai da dama akwai masu taimakawa liman da ladan idan ba sa nan. In an rasa mai yi, ba wanda zai sai kai kadai. Kuma idan kai, muna fatan Allah ya baka lada na ƙoƙarin da kai, duk da yunwa da kishirwan ka daure kuma ka kira mutanen Tumfura su fito su yi sallah. To mutanen Tumfura suna maka godiya insha Allah.
Shi yasa a Sayyidina Umar ya ce ku kira kafirai zuwa ga addini, ba sai kun yi magana ba, mu'amalar ku ta shigo da su. Yau ka je ka duba duk wanda ya zo ya ce maka ya musulunta yau, zaka ji ya ce maka abin da ya sa ya musulunta, ya duba wasu mu'amala ne na musulmi ya musulunta. Abin da ke shigo da su musulunci kenan. Kenan abin da kuma ke hana su shiga musulunci daga ciki akwai wa mummunan mu'amalar mu. Ka kalle shi ka ce arnan banza, arnan hofi, kaza, ka zazzage shi, ka zagi addininsa, kuma kana so kuma ya shigo addinin ka, tsoron ka yake ji? Ba zai shigo ba ai. Amma idan ka girmama shi, kai mu'amala da shi mai kyau, ka kyautata masa, ka taimaka masa. Muna tafsiri da safe na mata, sai aka ce ga wata Kirista ta zo tana neman taimako, amma mata sun ce a kore ta. Na ce kar a kore ta. Ba haka aka yi ba? Haka aka yi. Ta zo wai tana neman abin da za ta ci, tana nema ko shinkafa a bata gwangwani biyu, tana fama ne da yunwa. Ina na ce kar a kore ta, a ce ta jira mu, muna so mu bata sako ne, ko ba haka ba? Sai ta jira, sai na sako, da na sako sai na ce ina take, aka ce, ya ce gata. Sai na cire 2000 sai na bata. Sai na ce ki je ki biya wa kanki buƙata. Ta yi ta godiya kamar za ta masu juda. Ko ban ce mata ko bai, ta gane saƙon. Ko ba haka ba? Za ta je tana tunani. Haka musulunci yake, haka musulunci yake. Kar mu zama masu tsanantawa. Abinda aka hane mu kawai mu'amala da wa'indawa suke yaƙan mu, suke kuma wa. Yasa wani zai iya tambaya ce maka ya halatta idan kafiri yana kwance a asibiti ka bashi donation na jini? Sai mu ce ya halatta idan kafirin da baya kan addini ne. In mai yaƙa addini ne a bashi ya mutu, mu huta da cutar da yake ba addini, ko ba haka ba? Amma idan wanda ake zama lafiya da su ne, ba sa cutar da ku, idan da faɗa zai tashi ba za su bi ku komai ba. Ma'ana mu'amala ce tsakaninku da su. Kuma ku duba kyawun addinin musulunci a inda ya halatta mana cin abincinsu don ya nuna ba ma kyamansu. Ya halatta kuma mu aura da gare su. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, ko? To sai sa ya ce inna ma yanhakumullahu anil ladina me qataluukum fid din. Allah dai ya hane ku ne ga waɗanda suka yake ku cikin addini. Wa akhrajukum min diyarikum, sannan suka fitar da ku daga gidajenku. Wa zaharu me ala ikhrajikum, sannan suka yi taimakekeniya wajen fitar da ku daga gidaje. Allah ce an tawallahum, lalle ku juya musu baya, ka ku yadda ku jibince su. Wa man yatawallahum, duk wanda ya jibince su, fa ulaika humuz zalimun, lalle ko shakka babu wannan azzalimi ne. Allah ya mana tsari. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.